Ta gari ita kuwa ba ta biye wa gara. San zuciya ashe in ka biye sai ka ji jiki. Mai budurwar zuciya yawa ji kansa tsiya.
Ki. Zara. Sannunku.
Yawa sannu.
Ya gida kwana biyu kun zama manya ba a ganin ku ma kwata-kwata.
Wallahi dama ina ta neman ki Zara.
Lafiya kike nema na?
Kin ci kya je ki wa Malam Musa rashin kunya Zara? Da hankalinki da tunaninki a ba Zara.
Ni za ki gaya wa haka? To kafin ki gaya min gaskiya ga abun faɗa can a gidanku. Kafin ki mun faɗa ki fara zuwa ki wa kaka ki faɗa da kuma wannan yaya taki da take bin maza kwararo kwararo. Ba ni za ki zo ki gaya wannan magana banzan ba. Kar ki ƙara jin irin wannan daga bakin ki. Ya za ki kalla ki gaya wannan magana ki ce za ki gaya min gaskiya? Ni?
Haba Zara, gaskiya wannan kalmar da kika faɗa ba ta daidai ba. Haba Zara, daga faɗan gaskiya sai cibi ya zama ƙari? Gaskiya fa ta gaya miki. Ashe zaman da kike da mu ba na Allah ba ne? Gaskiya Zara ki canza halinki, wannan ai ba hali ne mai kyau ba. Kana zama da mutum in bai gaya maka gaskiya ba sai yaushe zai gaya maka gaskiya? Wannan ba rayuwa ce mai kyau ba, gaskiya Zara ki gyara halayenki.
Na fahimci cewa ta yi bakin kuɗe ko? To ni kar ki ƙara zuwa ki gaya min irin wannan magana na gaya miki.
Ƙawata, ki yi haƙuri. Ai ni ina tunanin zan iya faɗa miki gaskiya a matsayinmu na ƙawaye. Amma ban san maganar za ta yi miki ciwo ba, ki haƙuri.
Kuka sani dai can.
Rabu da ita kin ji? Kar ki kuka, rabu da ita.
Na ji daɗin ganin ka a ƙofar gidanmu sosai.
A'a, ai biki san wani abu ba. Ni ne zan ce na ji daɗi yadda kika riƙe na hannu biyu har abada ba abin da mutum zai nuna ma irin ya nuna yana ƙaunar ka. Kai kuma duk abin da ka yi wa masoyinka ai babu faɗuwa a rayuwa. Ai na ji daɗi, na fi ki farin ciki da na zo kika riƙe na hannu biyu kuma insha Allahu zan riƙe ki da amana. Kin san amana tana da wahala, ita take ta wahalar da mu rashin riƙe ta. Sai ana amana ce take yawo tana waye zai riƙe ni. Ta yi wahala a wannan zamanin.
Sannun ku.
Gogo, ina wuni?
Lafiya kalau na'am.
A ce dai an dace dai ko?
Yau aka dace me? Aka dace karanta wannan mutum mugu. Wai ba zai ɗaga mana kafa ba?
Yanzu duk abin da kika masa bai gani ba?
Bai gani ba. Wallahi ya ce kuɗin nan in ban kai mishi ba 15,000 ce wallahi sai mun kwashe kayan mu.
Wani ne?
Mai gidan nan ne mana. Wanda bai san alheri ba, bai san abin arziki ba.
Haka mutane suke.
Haba.
Nawa kika ba su da?
Kuɗin 50,000 ne. To yanzu 15,000 ya biyo ni. To shine na ce mishi ya ɗan ɗaga min dan Allah ɗan samu sai in ba shi 15,000 ɗin.
Ku kwantar da hankalinku. Duk mutumin da Allah ya rufa wa asiri ba wanda ya isa ya tona masa.
Haka ne.
Kuma duk mutumin da Allah ya tona masa asiri babu wanda ya isa ya rufa masa.
Haka ne wallahi.
Ai abin duniya ba komai bane.
Haka ne.
Goggo, ai wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Dama akwai kuɗi na balas da zan kai. Ya ce min in bari na kawo masa in ya dawo. Allah ya sa ma kenan. Sai na baya. Nawa ne?
A'a a'a ka bari.
Eh?
Ka bari.
A bashi wai?
Ka bar shi da
Nawa ne kika ce?
15,000 ce kacal.
Allah sarki ka.
4, 5, 6, 7.
Na gode.
Ina son wannan mutum.
11, 12, 13, 14, 15.
Dole a so shi. Na gode.
Goggo, ki ba su. Ba komai.
Na gode.
Aha, ba komai.
Allah ya maka albarka wannan asirin ka rufa min shi asirin.
Goggo, kawo wannan kuma 2,000 ne sai ki ƙara afkawa a kai.
Kuma ma dai. Wallahi na gode, na gode.
A ba komai, ba komai wallahi.
A ai da kin je kin kai masa kuɗin nan zai fi ko?
Haka ne kuma wallahi kuɗi da samatsi wallahi.
Wanda ki kai masa.
Bari in je in kai mishi.
Yawwa, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye hanya.
Gashi ana ta kiran sallah ya kamata mu je mu sallah ba komai.
Wallahi shi yasa nake bala'in son ka wallahi.
A shi yasa da kike so na Allah ka raba mu da bala'i. Shi yasa da kike so na ai bala'i ba daɗi.
Gaskiya ina son ka wallahi.
Ga wannan ke ma kyau.
A har da wahala ka ba goggo ka bar shi wallahi.
Allah ko?
Allah ka
To ba komai na gode. Allah ya bar zumunci. Zan koma.
To shikenan.
Da dai a baki din dai ko kuma.
Eh to da dai zai fi amma dai ka bar shi.
To shikenan ba komai.
Wallahi.
A'a kin san shi alheri in an yi niyya gashi.
To shikenan.
Ba Na gode.
Na gode. Da 1,000 za ka tafi?
To ba komai dai.
To shikenan da safe.
To. Hanya wannan ko za mu ɗan abun nan ko zai kai ko da yake dama ranar biyan buƙata an ce rai ba a bakin komai yake ba.
Salamu alaikum. A'a. A'a.
Kama da mana.
A'a. Me zan gani?
Gida ne ya nauyi kawai sai bacci ya kama ni.
To ai kaka, ka san rayuwa jiki da jini, har hankali na ya tashi, na ɗauka ba lafiya ba. Amma tun da ka ce lafiya kuma sai na ji daɗi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Kaka, dama wani abun farin ciki ne ya same mu.
Yawwa.
Akwai wata yarinya ne da na gani nake so, kuma mun yi magana da ita ta amince da ni.
Yayi, yayi, alhamdulillah.
To shine na ce bari in gaya maka a je a yi magana in ba da kuɗi a je a kai.
Yarinyar a ina ka same ta?
Yarinya a nan gangare take.
Gangare yayi in gangara kawai sai zan tsinci ta hanya. Gidan waye?
Iyayenta sun rasu, a hannun kakarta take.
Ah, Allah sarki. Allah sarki. Ita kakar nata ya ne sunanta?
Baka san Baba Deli ba? A nan gidan Baba Deli take, wata yarinya Sadiya. Tana nan ito ita. Kuma mun samu fahimta ne da ita har na gaya mata zan turo. To shine dalilin da yasa na gaya maka kada in saba alkawari.
To, a hannunta take.
Eh.
To, ai komai na Allah ne. Shi lamarin aure da wanda Allah ya sa ai da shi ake. Ai aure rai ne da shi. Eh, aure rai ne da shi. Zaka kaman an zo kaman su ne haka za a shiga ruwa kamun ki.
Eh.
Da kowa ma ai shiga yake ko? Da yaro ƙarami da babba duk shiga yake, kowa baza komansa.
A'a. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, mai rabo kuma sai ka ga an abin nan.
Kai hankali.
Insha Allah in an tambayo sun ba da dama zan ba da kuɗi a kai.
Allah. Allah da Allah sa ai da mu.
Amin.
Allah da Allah sa ai da mu. Sadiya gidan Muhammadu. Ta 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 ta.
Sani, na naga kana farin ciki kana fara'a kamar wani wanda aka ba wa kujerar maka.
Na'am. Kujeran makan ma muna fata in Allah yadda mu je, duk da dai an shayi min alƙawarin riƙa mutane ba a cika min ba.
Sarki.
In Allah yadda za mu je. Ai dole ka ganna a cikin farin ciki. Ba don komai ba, domin yanzu nan da kake gani na je na dawo ne daga gurin uwar 'ya'yana.
Uwar 'ya'ya kuma?
Kwarai kuwa.
Nufin ka wacce zaka aura?
Insha Allah. Ha? Kai da me kake? Tsaya kallon ruwa kwaɗo ya tabka ma kafa. Kana ina da? Kai da duk baka san karatun da ake ba?
Wai maganar da kake gaya min da gaske ne auren zaka yi?
Kwarai kuwa. Ai barin gaya ma yanzu haka kawu ma nake so in je gida in same shi in ji an kai kuɗin an sa rana. Ha?
Kai Sani, aure fa ba wasa ba ne ba fa. Aure fa babban lamari ne. Ka tsaya kai gini kai waye ka gina kanka tukunna Sani. Kawai sai ka je ka rakito aure.
Ta lalle ka bani mamaki wallahi. To ai barin gaya ma wani a wannan tunanin ku ne ɓangaren lissafin ka ne wannan. Ni lissafi na barin gaya maka ina sana'a kuma ina samu daidai gwargwado, kuma sai in tsaya in ce sai na gida, sai na mota, sai na waye. In kuma Allah bai hukunta duk zan yi wannan ba fa, kuma lokaci yana ƙure min. Ku daina wannan lissafin. Ai barin gaya maka ni yanzu nan na shirya aure kuma zan yi in Allah yadda. Kai sai ka bari in kai gida da motar sai kai auren.
A Daidaita Sahu? A Daidaita Sahu?
Kar ka raina A Daidaita Sahu, akwai wanda suka je maka ma da A Daidaita Sahu. Ku daina raina sana'a. Barin gaya ma ba na raina sana'ar mutum wallahi, kuma ba na so a raina mun ta. Kai da sai ka tafi can kai ka je ka kare a mamin. Kai ne gidan dan kwairan tafa, kai ne gidan Basilo, kai ne gidan Shagari Bila. Ba ka da wani aiki sai mamin. Sai ka je kai ta mamin.
Ni ɗin?
Eh?
Ni ko kaga sai na yi gida, Na yi kuɗi sosai da sosai.
An gama yawace yawace. To sai a je an gama yawace yawace, a je ai ta zubar da 'ya'ya a daji, ai ta zubar da 'ya'ya a kwararo. Wallahi duk mutumin da ya je ya zubar da ɗansa a kwararo ba ɗan sunna ba, ranar gobe alƙiyoma sai ya ci ƙugunsa wallahi. Yana wallahi baba sai an biya ni, sai an biya ka me mun sani mu. Ha?
Amma dai ka san ba halina ba ne ba.
To ni dai ban ce halinka ba ne masu yi, ni ban ce ba. Kawai abin da ka ban haushi ne da zaka kashe jiki wallahi.
To ai ni dai gani ne dai shawara na baka.
Shawara basir ɗan Kano ma. Shawara basir ɗan Kano ma.
Sani, bari mu fita.
Eh, aje umma ta gaida Asha. Eh.
Allah kiyaye.
Eh, amin.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Allah sa auren nan da za ka yi Ya sa ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ni mai son ka ne.
To na gode.
Mai ma fatan alkhairi.
Allah sarki, to dan Allah ka yafa nema in ka ga nema abin da baka ji daɗi ba. Wallahi ba nema bane dan in ci mutuncinka. Ba na wulaƙanta ɗan adam ko in rena shi, ba na cin fuskar ɗan adam. Dan duk mai ganin wani a banza shine banza, ba na wulaƙanta ɗan adam. Da Allah ka yi haƙuri kai ma, na gode. Da alamu dai ya nuna.
Na gode.
Na gode. Ba komai.
Na gode.
Alamu ya bayyana.
Na gode.
Na gode. Madalla. Yawa.
Rabi, ki yi haƙuri. Don Allah ki cire damuwa daga cikin zuciyarki. Ba na son ga kina damuwa. Biki san wannan damuwar taki takan iya ja miki mummunan matsala a rayuwa ba? Abin da zan iya gaya miki, ki yi haƙuri, mahaƙurci mawadaci, kuma ki ci gaba da addu'a. Addu'a ki san a ce ita ce takobin mumini ko? Kuma su ma ki taya su da addu'a. Ki yi haƙuri.
Gaskiya na ji daɗi da irin wannan shawarar da kika bani ƙawata. Kuma insha Allah zan yi aiki da shi. Zan ci gaba da yin addu'a.
Na gode ƙawata.
An ce da godiya. To za ki shiga ciki ba mu shiga daga cikin mana.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ina wuni?
Aisha.
Ina wuni?
Ina 'yan mata. Yau sharaban da in ganki.
Wallahi ina nan kaka. Karatu ne ya ɓoye ni, ba na samun damar fitowa.
Eh, kina da gaskiya. Ai karatun yana da kyau. Allah ya ba da sa'a. Duk wanda ya samu dama a wannan zamanin ya yi karatu. Ba laifi ba ne. Ina umman taki?
Tana gida kaka.
An zo gurin mutuniyar kenan. To, idan kin je gida, ki ce ina gaishe ta.
To za ta ji da kyau.
Kin ji ko?
To shikenan.
Gafara zan wuce. Kulle gidan kika ne?
Ki yi haƙuri. Kar ki kuskura ki yi kuka. Kin ji? Ki yi shiru. Ki haƙuri.
Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne, ƙarya ba ta ɗiya.